Sulhu tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin ya kankama a yanzu haka, yayin da ƙasar Benin ɗin ta karɓi wani babban baƙunci, kuma ita ma ƙasar Nijar ɗin ta karɓi wani babban baƙunci. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika wannan babban lamari ne a dangane da abin da ya shafi ƙasashen biyu bayan dambarwar da aka kwashe dogon wa'adi ana yi a tsakanin ƙasar Benin ɗin da kuma ƙasar ta Nijar, wanda aka kasa shawo kan matsalar da take faruwa, wanda kowa ya san abin da ya haɗa waɗannan ƙasashe biyu rigima. Wanda kuma a daga bisani yanzu ake neman a samu maslaha a tsakani, sai dai hakan kuma abin yana neman cin tura. To lallai dai yanzu an fara hango hasken gobe, bi ma'ana dai an fara hango hasken sulhun da za a yi tsakanin ƙasar Benin da Nijar. Wanda a taƙaice ƙasar Nijar a kwanakin baya ta ƙi yarda ta tura waɗansu mutane domin tattaunawa da shugaban ƙasar Benin, wanda shugaban ƙasar Benin shi kuma tun a kwanakin baya turawa da ƙasar Nijar ɗin waɗansu manyan mutane domin su je su tattauna da shi, ma'ana dai tsofaffin shugabannin ƙasar Benin ɗin domin su tattauna da Abdulrahman Tchiani, sai dai ya ƙi yarda da wannan lamari. Wanda a yanzu kuma da kan Abdulrahman Tchiani ya aika da waɗannan mutane domin a tattauna, ba da bayan wa'adin aikawar tasu ya ƙare, ma'ana dai sun daɗe da zuwa inda aka aika sun je, bayan sun dawo kuma sai wani al'amari ya sake ɓaruwa, wanda shi kansa shugaban ƙasar Benin ɗin ya ware waɗansu manyan mutane guda uku inda za su zo su jaddada zaman lafiyan da yake tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar. Ma iya cewa su duka sun gano ƙasashe ne waɗanda dole sai sun haɗa kansu za su iya cin ribar rayuwa a tare, wanda rabuwar kan ba shi da wata amfani kamar yadda talakawan ƙasashen ba sa so a rabuwar kan, wanda ƙasar Benin tana taimakon ƙasar Nijar, ƙasar Nijar tana taimakon ƙasar Benin. A dangane da wannan lamari, to lalle babu shakka yana da kyau dama a ce an haɗe, amma kuma mun ji daga bakin waɗansu mazauna ƙasar Benin wanda suka yi ta nuna farin ciki da murna da jin daɗi a dangane da yanayin yadda abin yake kamawa, ana dai ake neman yin sulhu a tsakanin ƙasashen guda biyu, da kuma yanayin yadda muka ji daga bakin 'yan ƙasar Nijar su ma suna ta murna a dangane da sulhun da ake so a samarwa ƙasashen guda biyu. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi akan ƙasar Benin ɗin da ƙasar Nijar, wanda wanzuwar zaman lafiya yake nema ya tabbata. Ma'ana gobe mai haske ta tunkaro mu gabaki ɗaya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da likin masu sauraron mu na yau da kullum MDTV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kamo ku labaran.